Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa a wannan tasha mai albarka, a kuma wannan aji na how to speak in English language in a simple way. How to speak in English language in a simple way, class 3, class 3, lesson, bari mu gani ko lesson menene. Class 3 lesson 34 kenan, tunda wancan mun yi lesson 33 ba mu kammala ba. To yau za mu je a lesson 34 domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa domin farfaɗo darajar ilimi a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru, domin ci gaba da farfaɗo darajar ilimi a duk inda muke. Da fatan masu bibiyan mu za su ci gaba da haƙuri da ɗan jin mashiru da akan yi. Insha Allahu abubuwa zai ci za mu ci gaba da turo muku darussa ƙayatattu akai akai. Idan mai sauraro bai manta ba, muna nan a wannan darasi mai suna, ko darasi mai muhimmanci mai suna relative pronouns. Relative pronouns. Relative pronouns, in ba a manta ba, na yi bayani akan cewa wasu kalmomi ne masu nuna dangantaka tsakanin wani da wani abu ko tsakanin wani da wani a cikin magana. Ko dai ya zo a tambaya wayannan relative pronouns ɗin, ko kuma su zo a magana ba a tambaya ba. To in ba a manta ba, a wancan darasi da ya gabata na darasi na 33, muna tattaunawa ne game da yadda why yake ɓullowa a magana a ba a tambaya ba, a matsayin yana nuna dalili. Yana nuna dalili. Why shine ainihin a relative pronoun number 5 kenan. Mun yi why idan ya ɓullo a magana ba a tambaya ba, yana nufin dalili. To a yadda muke yi domin masu koyo ko masu koyo, masu bibiyan mu a wannan darasi su fahimta shine, muna yi ne domin su fahimci cewa shi wannan why ɗin a kowane tense ana koyar da ku ko karantar da ku yadda za ku yi amfani da shi ne a kowane tense. Haka in yi ɓullo a tambaya don mun yi wannan, yanzu muna yi ne in yi ɓullo a magana. A wancan darasi, in ba a manta ba, muna ci mun yi inda in ya zo a present continuous, inda magana zai, inda shi why ɗin zai yi aiki a matsayin shi na dalili. Mun yi a past continuous tense. To yau za mu ci gaba mu ga irin da shi why ɗin idan muna so mu yi amfani da shi a cikin tsarin magana na habitual tense or simple present tense don ya nuna dalili a cikin haka ɗin. To shine za mu ci gaba. A yi haƙuri, duk da sauran tenses ɗin ba mu riga mun yi ba a wannan, a bisa al'ada a yadda nake gabatar da wannan karantarwa, sauran tenses ɗin ala haƙiƙa mun yi present continuous tense, mun yi past continuous tense. To a yi haƙuri, insha Allah za mu je a habitual tense or simple present nan ba da jimawa ba, domin ku dinga ganin ƙayatattun darussa da ake ɗorawa a wannan ɓangare. Kuma a wannan shiri, a wannan tasha mai albarka, ko a wannan aji, kamar yadda nake muku bayani, mun tsaya a past continuous ne a darasi na 33. To yanzu za mu je ainihin darasi a wannan, a darasi na 34 nan, za mu je inda za mu yi amfani da shi wannan why ɗin in ya ɓullo a tsarin magana na simple present or habitual tense. Aka ce yakan mare ta, yakan mare ta, yakan mare ta. Aka ce wannan shine dalilin da yasa takan yi kuka kowace rana. To bari mu ga shi ma yadda za mu fitar da wannan ainihin ansa. Kar a manta, muna na namba na uku kenan ko? Ka yi haƙuri, muna namba na uku, wato shine simple present or habitual tense. Bari mu gani. A ce yakan mare ta. Wannan Wannan shine, rubutun na fita sosai. Wannan shine dalilin da ya sa takan yi kuka, takan yi kuka kowace rana, kowace rana. Idan muka zo fassara wannan, abu ne mai sauƙi, duk da dai ba mu riga mun yi da ku ba, amma Allah da za a yi, za ku ga yadda za a warware muku yadda shi simple present ɗin nan yake bullowa a Turanci da irin ƙa'idojin da ya kamata duk a yi amfani da shi. To yanzu za mu je fassara ɗin domin mu ga menene fassara. Idan aka kalla da kyau, aka ce yakan yi kuka, yakan mare ta, to shine zai zama he slaps her. He slaps her. Wannan shine dalili. Sai ya zama this is why, this is why she cries, she cries every day. Ki dinga bin rubutun kina ɗauka da kyau, yana fita ko? To gashi na fassara wannan a inda ainihin yake. To shine sai in bracket sai mu sa simple present o akan ce mishi kuma habitual tense. A yi haƙuri, insha Allahu za mu je wurin habitual tense. Gashi nan in bracket. Bari in maimaita saboda mai koyo ya ji da kyau. Yakan mare ta, wannan shine dalilin da ya sa takan yi kuka kowace rana. Shine aka ce a fassara, he slaps her, this is why she cries every day. Simple present or habitual tense. To an ji wannan kenan. To yanzu za mu je tense na gaba, shine past participle. A ga irin yadda wannan magana yakan bullo da why a ciki. Shi kuma aka ce ya mare ta, wannan shine dalilin da ya sa ta yi kuka yau. To bari mu gani. Shine number 4. Ya mare ta, ya mare ta, wannan shine dalilin da ya sa ta yi kuka yau. To kun ga wannan tsarin kenan, shine ake kira past participle. Number 4 kenan, ya mare ta, wannan shine dalilin da ya sa ta yi kuka yau. To bari mu je mu ga fassara. Kafin mu je fassara, ga wata muhimmiyar sanarwa ga dukkan masu bibiya ta, ko kai ka kasance bako ne a yau ka fara, ko a wannan lokaci ka fara ganin wannan darasi, to ga su muhimmiyar sanarwa. Akwai aji da aka buɗe a WhatsApp. An yi nisa da karatu, gaskiyar magana, sai dai da yake kowa in ya haɗu da mu, in ya rijista, za a mishi karatun shi ne, kowa ana mai karatun shi ne, karatu mai sauƙi, hankali kwance. Inda na aji yake shine ana karantar da koyar da, ana koyar da karatun Hausa, ana koyar da karatun Turanci, ana koyar da gina magana Turanci, wato wannan ajin kenan, wato how to speak in English language in a simple way. Bayan nan kuma akwai ajin Arabi ga wanda ya iya boko, musamman ga waɗanda suka yi boko, karatun boko, amma ba su iya karatun Ƙur'ani ba ko karatun Arabi. To insha Allah idan suka haɗu da ko suka yi rajista a wannan aji na WhatsApp, to in Allah ya sa da za a bi su a hankali su iya karatun Ƙur'anin su cikin sauƙi, daidai gwargwadon fahimta na. In Allah ya sa da zan bi shi a hankali tun daga harufofin har zuwa inda zai fahimci yadda wasalan suke, har ya zo ya iya gina kalmomi, har ya zo iya karatun Ƙur'ani bakin gwargwadon iyawa. To da fatan za ku yi ƙoƙari ku nemi lambar waya na domin ku ji ƙarin bayani game da yadda ake tafiyar da wannan darasi a WhatsApp in Allah ya so yadda. Da zarar mutum da ya registration, in Allah da za a fara mai darasi ba tare da ɓata lokaci ba. To sai na ji ku insha Allah. To za mu ci gaba, yanzu za mu je fassara wannan a tsari na past participle. Bari mu ga menene ya ce. Aka ce he has, number 4 ko, he has slapped her, slapped her. Ya mare ta. Sai aka ce to, this was why she cried. This was why she cried. Okay. This was why she has cried. Saboda muna past participle ne domin a fahimci yadda abin yake. This was why she has cried. She has cried. Yaushe? Aka ce today. Today. Wato shine ake kira in bracket past participle. Past participle tense. Bari mu maimaita, bari mu karanta a ji bayan na gama karanta a rubuta. He has slapped her. This was why she has cried today. Today. Shine ake kira past participle. Da fata an fahimci a wannan da kyau. Ya mare ta, wannan shine dalilin da yasa ta yi kuka yau. He has slapped her. This was why she has cried today. Today. That is past participle. Yawa, kina bin rubutu yana ɗauka da kyau ko? Alhamdulillah. Dan sandan na post ɗin a gani. Kin danna post ɗin. Yawa, to yanzu mun fahimci inda past participle yake. To yanzu za mu je na gaba, number 5 kenan, shine a simple past. Shi kuma a ga irin yadda shi ma yake zuwa a wannan shi y ɗin. Sai aka ce number 5, ya mare ta, wannan shine dalilin da yasa ta yi kuka shekaran jiya. Bari mu je mu gani shi ma. Ya mare ta. Wannan shine dalilin da ya sa ta yi kuka shekaran jiya. Shekaran jiya. To bari mu je mu ga fassarar shi. Zai zama he slapped her. This was why she cried day before yesterday. He slapped her. Simple past kenan. He slapped her. This was why she cried. This was why she cried day before yesterday. Day before yesterday. Dan ba ma suke. Yawa, idan mai koyo kalla da kyau zai ga yadda abin yake. Simple past kenan. Bari a sa simple past in bracket. Saboda shi ma a fahimci irin yadda yake. Simple past. Ya mare ta, wannan shine dalilin da ya sa ta yi kuka. Dalilin da ya sa ta yi kuka shekaran jiya. He slapped her. This was why she cried Day before yesterday, simple past. To, da fata an fahimci wannan. Bari maimaita su kafin in je lamban ƙarshe, domin mai koyo ya ƙara fahimtar su da kyau, saboda a share allon a ƙarasa lamban ƙarshe. Aka ce number 3, yakan mare ta, wannan shine dalilin da yasa takan yi kuka kowace rana. A fasare aka ce he slaps her. Dole shi a ƙa'idan shi a wannan turanci ana ƙara s saboda ana magana akan shi. Amma idan mun zo wannan ɓarayin, to Allah da masu bibiya, masu koyo za su fahimci yadda abin yake. He slaps her. This is why she cries every day. Shi ma nan an sa shi a nan wurin. Amma da ce su ne a nan wurin takan mare su, sai zama they cry ne kawai, ba za a sa ies a cire y din ba. To, da fata an gane nan. Shi ne ake kira simple present or habitual tense. Sai number 4, ya mare ta, wannan shine dalilin da ya sa ta yi kuka yau, wato past participle kenan. Shi da aka ce he has slapped her. This was why she has cried today. Shine past participle. Sai number 5, ya mare ta, wannan shine dalilin da ya sa ta yi kuka a shekaran jiya. He slapped her. This was why she cried day before yesterday. Ya mare ta, wannan shine dalilin da yasa ta yi kuka shekaran jiya. To, yanzu mu je na ƙarshe, wato future tense. Shi ma ga irin yadda shi wannan tsarin yake bullowa a haka, shi ma domin mai koyo ya fahimci inda za a yi magana da wannan why a tambaya da yadda za a yi shi a magana ba a tambaya ba. Da fatan ana nan ana fahimtar abin sau da ƙafa yadda ya kamata. Yana nuna mintin a haka? Yana da minti nawa?
17 da 7.
Sha na?
17 da 9 da 10 ma.
To, za mu je number 6 a wannan tsari, a ci gaba da muke da wannan why ɗin. Namba na shida aka ce zai mare ta, wannan shine dalilin da ya sa za ta yi kuka an jima. Zai mare ta, wannan shine dalilin da ya sa za ta yi kuka, za ta yi kuka an jima, an jima. To, bari mu je fassarar mu gani. Wannan da ji dai kai ka san wannan ma, idan mai koya dan fara sanin a tenses ɗin duka, to zai gane cewa wannan da ji future tense ne. To, ga fassara nan. Aka ce he will slap her. Zai mare ta. Zai zama this is why she will cry later, wato an jima kenan. Shine bracket muna da future tense ɗinmu nan. Yawa, da fata an ji da kyau. Kafin in ƙarisa wannan darasin, bari in ba da wata muhimmiyar sanarwa domin masu bibiya su ƙara fahimtar abin sanarwar da kyau. Muhimmiyar sanarwa shine ina son tallata muku a kowane lokaci dai darasi na nan na gudana a WhatsApp. Wannan aji na WhatsApp yana ne yana gudana, kuma aji ne wanda yake ana karantarwa kamar gane gaka kuma a cikin sauƙi. To, ga duk mai sha'awa zai ɗauki lambar waya na da naka ɗora ko naka rubuta a ƙasan bidiyo ɗin. Naka rubuta a ƙasan bidiyo domin mai wanda yake da sha'awa ya ɗauka ya tuntuɓe ni ko ta WhatsApp ko ta kira domin ya ji irin yadda wannan aji ke gudana. Abin da ke faruwa a nan shi ma irin hakan ne, amma shi nan ana yi ana jarabawa domin a rinka jaraba ka, ka fahimci cewa shin kana fahimtan ko baka fahimta. To, kana registration za a fara karatu, ko kina registration za a fara miki karatu ba tare da ɓata lokaci ba, saboda ƙwaƙwalwa tana neman ɗauki a kowane lokaci.
Saboda yanayin da ilimin ya kasance yana neman a ɗaukaka darajar shi, insha Allah. Kuma muna nan muna bakin ƙoƙarinmu, ba dare ba rana. A ajin dai ana koyar da akwai azuzuwa ne guda kusan huɗu ma. Akwai ajin koyar da karatun Hausa ga wanda bai iya ba, za a iya fara mashi tun daga A. Akwai ajin koyar da karatun Turanci ga wanda iya karatun Hausa kenan, shi ma a sauwaƙe. Akwai ajin koyar da gina magana Turanci ga wanda iya karatun Turanci, babu matsala. Akwai kuma ajin koyar da karatun Ƙur'ani a sauwaƙe, idan misali mutum bai iya tun daga haruffa ba, tun da wayannan nake koya musu. Idan tun daga haruffa ne baka iya ba, a hankali a hankali za mu je har ka iya abubuwa inda ya dace, bakin gwargwadon iyawa, bakin gwargwadon kuma fahimta na. To, idan kana son ƙarin bayani, ga lambar waya na nan nake na rubuta a ƙasan bidiyon, sai ka tuntuɓe ni ka ji yadda abin ke tafiya. Allah ya ba mu sa'a, sai na ji ku. A kamar yadda na rubuta, number 6, zai mare ta, wannan shine dalilin da yasa za ta yi kuka anjima. He will slap her, this is why she will cry later. Kun ga shine future tense. Ya zama da minti nawa?
21 da 13.
Alhamdulillah. To yanzu a da fatan masu bibiya na, tunda na riga na dan maimaita wayan nan kuma an fahimta, insha Allah. To, darasi na gaba wani yana cewa za mu ma wannan y din bye bye, za mu je wani relative pronoun din insha Allah a darasi na gaba. To, da fatan masu bibiya ko masu kallon mu da sauraron mu a kowane lokaci a sun ƙayatu ko sun fahimci wannan darasi da ke gudana a wannan tasha mai albarka na Arewa Sabuwar Lesson Kauru da ke YouTube, da a kuma wannan aji mai albarka na How to Speak in English Language in a Simple Way, Class 3, Lesson 34. Allah ya sa mu wannan darasi albarka. A kowane lokaci ina godiya da jin daɗin irin yadda kuke comment, kuke ainihin ƙarfafa min gwiwa, ana min addu'o'i masu kyau. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba da lada, kuma kowa Allah ya biya mishi bukatun shi kamar yadda kuke ma nan, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya baku abin da kuke nema ko muke na duniya da lahira. Allah kuma ya sa mu gama lafiya. Da fatan Allah ya sanya mu wannan darasi albarka. A har kullum dai naku Ashiru Umar. Allah ya haɗa ma darasi na gaba. Na gode. Allah ya sa mu dace. Na gode. Tsakiya.